والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin kitabul jihad, babi da yake bayani akan jihadi. In ba manta ba, a wancan satin mun yi dogon hadisi na Salman bin Buraidata ko daga mahaifinsa, daga Sayyidatina Aisha, wanda ce bayani akan yadda nau'o'in yadda abubuwan da ake da buƙata ga wanda zai je jihadi ko yake yaƙi ya yi su. An karanta wato dogon hadisin manzo sallama idza amara amiran ala jayshin aw sariyatin, ko yayi bayanin yadda yake yana keɓantarsa da ji tsoron Allah, ya kiyayi Ubangiji a cikin waɗanda Allah ya bashi kiwon su ko kuma jagorancin su. Sannan annabi ya ce masa to sai ya fara yin yaƙi, ogzu alasmillahi, kai yaƙi da sunan Allah, kada kai da ƙarfinka ko jin isarka ko ƙasaitarka ko ganin ƙarfinka. Ai ƙara yadda a gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا أراد غزوة
Warra bi gairiha, duk sa'ilin da annabi sallallahu garin ko zai kai yaƙi wata ƙasa ta wuya da watatta, ma'ana idan zai nufi ɗan batta, yana so zai je kai yaƙi ɗan batta, to kawai sai a ga annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hanyar wato ainihin a wannan unguwar Sabon Gari misali, kawai sai a ga an yi Sabon Gari, sai an je Sabon Gari, an je can gaban ya take da suna wancan garin Gezawa, to kawai sai a ɗauka sai a yanka ta cikin wato ɗan duma take ko ina ne. Ka'abu bin Malikin yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai wanda Alƙur'ani ya sauka da kissa a kansu, wa alal salasatil lazina khulifu. To yana daga cikin waɗannan mutane da manzo sallama ya ba da labari a kansu a cikin hadisin Muslim ko cewa wato suna daga cikin wanda aka nemi za a fita yaƙin Tabuka. Wato shi wannan yaƙin sanda za a fita, ka'idar manzo Allah duk sanda zai je yaƙi sai yayi tauriya, amma banda yaƙoƙi guda biyu, yaƙin Tabuka da fatahu Makkata. Wannan kai tsaye annabi ya dinga ba da labari da su. To shi ɓoye lamari idan mutum zai yi abu, hadisin yana nuna mana in mutum zai yi wani abun alkhairi to a ɓoye shi, ba ka dinga bayyana shi a cikin mutane ba. Shi yasa za a ga kuma ana so mutane su yi tanadi, amma tare da makka ta kai, to kuma ka miƙa wa Allah subhanahu wata'ala wannan lamarin, ka daina jin kanka, ka daina ganin ka kai ko kana da wani dama ko yanzu ka ta'ala wannan al'amarin. Yana daga abubuwan da ake so in za a yi sa a.